To jama'a, alhamdulillah, yau ga wata sabuwar scholarship ta zo, don haka duk mai sha'awar scholarship ko kuma wanda yake so ya tura 'yan uwansa, ku tsaya ku fahimci wannan bidiyon dalla-dalla. Dai da farko ina roƙon jama'a ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyon, ku tura shi ko ina, saboda 'yan uwanmu da yawa baka san wa zai ci riba ba ta dalilin wannan share ɗin naka, wani ya apply ya samu admission kuma Allah ya taimake shi, ka taimaki rayuwarsa. Don haka kada a manta da share. Abu na farko shine wannan scholarship ɗin a ƙasar Turkey take. Sannan abu na biyu, dukkan matakin karatu za su iya apply. 'Yan digiri, 'yan masters da kuma 'yan PhD. Sannan kowane course kake yi, tun daga kan course ɗin addini, na Arabic, na Islamic, na medicine, na waye, zaka iya apply ɗin wannan scholarship ɗin kowane kalar course kake so. Sannan scholarship ɗin nan ba makaranta ɗaya ba ce, duka makarantun Turkey ne. Ma'ana portal ne na scholarship ɗin Turkey, zaka shiga ka zaɓi makarantar da ta ma a Turkey, ka cike scholarship ɗin da kake so, su kuma za su haɗa sai su ba kowane ɗalibi course ɗinsa da makarantar da ta dace da shi. Kafin na faɗi yadda za a yi apply ɗin wannan scholarship ɗin, bari in faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da scholarship ɗin take bayarwa. Na farko dai, idan Allah ya taimaki mutum ya samu admission, to su ne za su bashi visa, sannan kuma su za su biya mar kuɗin jirgin da zai je har Turkey. Abu na biyu, mutum zai na samun abincin da zai na ci, abincin safe da na dare. Game da abincin rana kuma, suna ba wa mutum kuɗi na albashi a wata wanda zai ishe shi ya ci abincin rana, ya siyi kayan wanki da sauran abubuwa da ya ɗan ji dai rayuwarsa da komai da komai. Sannan za su ba wa mutum wajen kwana, ma'ana hostel, ko dai a cikin makaranta ko a wajen makaranta, amma dai ba kai za ka biya haya ba. Suna ƙara wa mutum da abin da ake cewa health insurance, shine duk rashin lafiyar da za ka yi, duk girmanta, operation za a ma kai, duk girmanta, ko miliyan nawa za ta ci, su za su ɗauki nauyi, ma'ana 'yan gidanku ba ruwanka da su. San dai a taƙaice abin da zan ce muku, duk abin da mutum yake buƙata na rayuwar karatu, to idan ya tafi kawai za a samar mar da shi. A lalace duk kashe kuɗinka, ko da baka turo wa 'yan gidanku komai ba, to kai dai ba za ka buƙaci komai a gun kowa ba, sai dai in ka sa zarmiya ko wani abu. Amma duk abin da ɗalibi zai buƙata na rayuwar karatu a ƙasar Turkey, to za a gabatar mar da shi baki. Wanda wannan bayani ya burge shi ko kuma yake so ya apply ɗin wannan scholarship ɗin, hanya ce mai sauƙi. Idan a Facebook kake kallon mu, to a saman bidiyon nan kai tsaye akwai link. Idan ka shiga wannan link ɗin, za ka samu bayanai na farko na scholarship ɗin. Na biyu, za ka samu bayanan takaddun da ake buƙata kamun a yi apply. Na uku, za ka samu duka courses ɗin da ake da su. Na huɗu, za ka samu dukkan sharuɗan da ya kamata ka bi kafin ka yi apply. Duka sharuɗan gabaki ɗaya zan ajiye su a wannan link ɗin. Saboda idan aka ce za a yi bayanin su a nan, bidiyon zai yi tsawo. Kuma a TikTok kake kallon mu, ko kuma wani ya taimaka ya yi sharing ɗin wannan bidiyon, ka je kake kallon sa a WhatsApp ko a Instagram ko a waye ko a waye, to kawai hanyar da za ka bi ka yi apply hanya ce mai matuƙar sauƙi. Shiga Telegram ka yi searching Mubaraki TV. Idan ka yi searching Mubaraki TV, ko kuma in a TikTok ne, a bio ɗinmu ma akwai link ɗin channel ɗinmu ta Telegram. Za ka ga posting ɗin wannan abin. A cikin wannan posting ɗin za ka ga link ɗin, in ka shiga za ka ga link ɗin apply ɗin da komai. Hatta bidiyon yanda ake apply ɗin wannan scholarship ɗin na ajiye muku shi a wannan link ɗin. Sannan abu na gaba, idan akwai wanda ya je zai apply ya kasa, to zan ajiye muku lambar waya ta wasu waɗanda za ku tuntuɓa, amma su za a ba su ɗan kuɗi sai su maka apply. Amma dai link ɗin apply ɗin da bidiyon yanda ake apply zan ajiye muku shi a ƙasan wannan posting ɗin da na faɗa muku a link ɗin da za ku shiga. Sai dai idan kuma mutum ya kasa yi da kansa ko ya kasa ganewa, akwai wanda za ka musu magana, akwai ɗan kuɗin da ake ba su sai su maka apply insha Allah. Wannan shine. Da Allah ko da bidiyon nan ba zai ma amfani ba, ku taimaka ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki saboda a amfana kuma a more wannan abu. Wannan a nan nake ce muku wassalamu alaikum warahmatullahi.